Ku da yunwa?
Shekara ta 2000.
Eh, an ba ku da yunwa? To, an ba ku kulawa? To, insha Allah kun dai ga za a maishe ku lafiya akan uwayenku, ku koma lafiya. Bi iznillahi ta'ala. Kuna lafiya ku? Akwai wadda an kawo magana banza daga cikin ku? Duka cikin lami lafiya ko? To, insha Allah ga mu dai, insha Allah mu din ne na yalo, insha Allah za a bashe ku ta kan sulhu a zama lafiya. Eh, ku koma lafiya. Ƙarfi bai anshe ku ba. Eh, jirgi nawa ya taho a gidan?
Ba mu san iyaka ba.
To, kun san iyaka? To, insha Allah kun dai ga gwamnati ta kasa an saka ko? A lalama an ka zo za a amshe ku akan ta magana da manya da komi ko? To, insha Allah, masha Allah, za salamu.
Wato jama'a, gaskiya duk irin yadda kake bibiyan tashashen duniya ko kuma in ce yaƙin duniya, idan ka zo Najeriya sai ka rasa, sai ka tsaya kawai. Dan Allah yanzu ku duba wani game. Ana nan an cika mana midiya da ihun cewa an karɓo mata, an karɓo mota mata. Wallahi wallahi na ɗau gumurzu aka yi karɓo matan nan. Na ɗau sojojin nan ne suka shiga da ƙwarewarsu da iyawarsu da hikimarsu suka yi suka ƙwato kayan, suka ƙwato matan nan. Ashe wai lallaɓar su aka yi, aka ba su maƙudan kuɗi. Aka lallaɓe su, aka ba su maƙudan kuɗi, sannan aka karɓo matan. Kuma abin takaici, abin da zai baka haushi, wai sojojin da kansu suke cewa wai sojoji sun kasa ko ba su kasa ba, su kuma yaran suna cewa sun kasa. An turo jiragen yaƙi, yaran suka ce an turo, sun kai nawa ce, sun fi so a ƙirga. Saboda haka gwamnati ta kasa karɓa, sai da ta zo ta laluma, ta laluma, sannan aka ba da su, sannan aka ba da yara. To kuma yanzu kai a matsayinka na ɗan Najeriya wanda kake ganin cewa gwamnati da sojoji ne za su kare ka, idan ka fito ka faɗi wasu maganganu, kai kuma sai a ga laifinka. Yanzu dan Allah akwai abun kunyan da ya wuce a ce an ebi ɗalibai, duk yawan sojojin Najeriya, duk yawan jiragen sojojin Najeriya, duk irin bataliyoyin da zaman da Tinubu ya yi da tura wannan ɗan ta'addan shi ma na tsohon gwamnan Zamfaran nan, da su ma ministan tsaro ne ko ministan ko ƙaramin minista ne, da waye da waye, da cika baki da zama da yi, ashe zuwa aka yi aka durƙusa aka dinga lallaɓa su, sannan aka ɗauki maƙudan kuɗi aka ba su, sannan aka ba su haƙuri, sannan suka saki yaran nan. Kai, dan girman Allah, wannan game ɗin da kuke buga mana ya isa haka. Wannan game ɗin da kuke, kuna wasa da rayuwarmu, kuna wasa da rayuwar talaka, kuna wasa da rayuwar 'yan ƙasa, kuna wasa da rayuwar yara ƙanana, ba ma wai waɗanda suka mallaki hankalinsu ba, yara ƙanana. Dan Allah ya isa. Wallahi ba dan gwamnan Kebbi ya tona asiri ba ko, wallahi matan nan kafin su dawo duk sai an musu faɗi ko kuma an musu ko duk sai an bi su. To da Allah ya taimaka shi gwamnan Kebbi ya san dalilin abin, sun ga zai tsono musu inda zai kawo musu matsala lokacin zaɓen su, zai tsolo, yana da hujjojin da dolan dolan dole ma sai an da su, daman yaran su ne. Shi yasa a kullum muke gaya muku fa, da wa'annan yan bindigan da wa'annan sojojin fa da aka ba bindiga fa, duk salary ɗaya ake ba su fa, duka umarni ake ba su fa. Kar mu tsaya mu yaudari kanmu, wani ɗan APC banza, wani sanata na Bauchi, wani Nuhu Ribadu, wani tsohon gwamnan, ƙaramin minista, su zo su dinga ruɗan mu suna cewa ai za a shiga, za a kwato, za a kwato. Wallahi al'azim su ne a can, su ne a nan. In ma baka yadda ba dai yanzu ka gani. Yanzu kai kanka idan an ce ba su ne a jejin kuma su ne a garin ba, wallahi ba za ka yarda ba. Amma dai yanzu gashi nan fitowa kawai yayi magana, amma gashi nan saboda sun tabbatar da cewa za su kunyatu idan ko ba su dawo da su ba fa, gwamnan Kebbi fa zai ƙara fasa kwan da ya wuce wannan. Ubangiji Allah ya ƙara maka lafiya, gwamnan Kebbi. Ubangiji Allah tsare ka da su, kuma ka ci gaba da sa ido akan ƙasar ka. Nan gaba ko kiyashi a kashe wannan Lakurawan da aka je aka haɗa ka, aka jawo su daga Burkina Faso, Mali da sauransu, wanda rikici yake tazo suke tsallakowa yankinka, suka zo suka haɗu da 'yan ta'addan Fulani suka zama ɗaya. Daman dukkan su Fulanin ne, suka zama ɗaya, suka ake so a maida ƙasar ka Zamfara, a maida ƙasar ka Zamfara. Wallahi kar ka yadda, ka fito ka nuna cewa su ma a fitar da su, tunda daman yaran su ne. In kuma ba haka ba, za ka fasa kwai. Na rantse da girman Allah, ba 'yar ta'addar gwamnati irin gwamnatin APC, ba 'yar ta'addar gwamnati irin kai Alkur'an gwara PDP so dubu miliyan akan APC. Duk duniya ba wanda suka raina wa talaka, suka yaudari talaka, suka zo da samarci, suka mai da rayuwar talaka banza irin APC, irin gwamnatin irin APC, kama tun daga Dogo na Daura har zuwa wannan tsohon. Na rantse da Allah babu su.
Kuma wai a hakan fa wai su ne a jejin, su ne a garin, amma zunzurutun garanti sai a zo a samu wasu daga ciki a ce su zo nan su ɗan yi alkhairi, a ce su mutanen kirki ne, bayan duk kuɗin da ake kaiwa jeji shi ake dawo muku kuma ake taimaka muku da shi. Ku ci, za mu karɓa. Abin da ake yi fa yanzu a arewa kenan. A zo a baku kuɗaɗe, a yi komai, a ce ku ci, naku ne. Nakun da ake nufi ba za a ƙara kama ƴan uwanku ne a kai jeji, ku ƙara kai kuɗi, su kuma su ƙara mayarwa, shine kawai abin. Amma an ja baki an yi shiru. Yanzu ba dan gwamnan Kebbi ya tona asirin nan ba, kuna ganin matan nan za su fito? Kuna ganin za su fito? Wallahi sai an tatse shi kuɗi, masifaffen kuɗi, kuma an ci gaba da yi kenan. To yanzu kafin wani ta'addanci ya tashi a Kebbi sai kun yi mamaki. Ina shawara ga gwamnan Kebbi, kar ka dogara da gwamnatin Najeriya, kar ka dogara da wa'annan sojojin, kar ka dogara da kowa. Idan son samu ne ka haɗa alaƙa, dan na san nan gaba fa Najeriya gwamnonin da kuke gani fa, idan ba ku haɗa alaƙa da ɗauko kayan yaƙi ko kuma sojojin wata ƙasa ba, za ku samu zaman lafiya ba. In dai wannan gwamnatin da take kashe yara ƙanana, take sata yara ƙanana, take haɗa kai da 'yan bindiga da 'yan Boko Haram, wai su ne kuke tunanin za su kare 'yan arewa, wallahi shekara 100 za mu fita ba. Ina kira da gwamnan Kebbi, ka san yadda za ka yi ka haɗa alaƙa ko da sojojin wata ƙasa ne, su yi ƙoƙari su kare maka yankinka, don wallahi wa'annan sojojin da wa'annan gwamnatin APC, wallahi uwarsu ɗaya ubansu ɗaya ba ne. Shekara 100 za a yi haka, za a ci gaba da yi. Shikenan, rayuwar talaka da rayuwar ƙannanmu da rayuwar garuruwanmu da rayuwar ƙauyukanmu da tattalin arzikinmu, duk haka za a yi ta tafiya. Kuma ana wai fitar mana da kai, ana cewa ai ana aiki, ana aiki. Asiri ya fara tonuwa, wallahi ƙarshen ku.
Tabbas mu 'yan Maiduguri, ko kuma ran rabi da kwata, in abu ya faru a Maiduguri ba ma fitowa mu yi magana. Amma me yasa? Ni kai ina da dalili na da yasa idan aka yi abu irin an kawo hari, an yi waye waye, ba na fitowa yi magana. Saboda kwanaki na fito na yi magana, an kawo hari a gwamma, an kwashe mutane, mutum biyu ko mutum uku ne wannan na fito na yi bayani, na ce muna neman agaji. Na ce ba wani abu na faɗa ba, agaji muke nema fa na faɗa ba a bidiyon kwanaki da last na fito ina kuka, wanda har a cikin wani ya mun barazana ce in na sake irin wani abin sai ya shafa ahalina. To ta yaya za mu ga fitowa ahali ba wasa ba ne fa. Irin wannan abun me ya faru? Ina ji jama'a kai tallafi baka fitowa ka ce kaza kaza kaza, an kama mutane. To a nan bayan university nan a kullum sai an kama mutum biyar, shida, takwas, har da ɗan uwana kwanaki an kama, miliyan 5 aka karɓo shi. Wasu nan makotanmu miliyan 3, miliyan 2, miliyan 6, miliyan 5 suna fita bayan university nan jejin nan za a kawo mutum. Akwai wanda suka harbe akan ya musu gardama bai tafi da su ba, wani mai faci shi ma nan irin anguwan mu yake, har lahira aka kai shi. To akan me zan ga fito an ga cewa ayin kaza kaza kaza? Da in na fito ma a za a goya mun baya ne a ce mun kaza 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 kaza, sai in fito. Amma mutum ya fito a ta kai ba kai bai dan ta'addan, amma an ga kai ka lungu lungu, sako sako, kana sa hannu kaman kai ne dan ta'adda. Haka ba zan iya wannan abun ba har ga Allah. Sai sa na yi shiru, ba laifi na ba ne. Ni kuma duk abin da zai faru na security na cire hannu na ciki. Duk wani abu da zai faru na insecurity ko me kaza kaza, na cire hannu na ciki, sai da kawai ido ne na. To na fito na gaya muku dalilin da yasa bana fito an ce kaza kaza kaza. Dan a last nan da kama wasu a nan bayan Kaleri nan can cikin wannan, wasu mutane sun zo gidana, dan Allah tallafi, dan Allah, dan Allah, muna neman tallafi ne kamar na bidiyon, dan Allah a taimaka. Na yi guda ɗaya sai na cire. Saboda me yasa? Saboda ba na son abu da insecurity ko wani abu ko na cire ta ku yi haƙuri, ni ga na gudunmawa abun da na yi kenan. To ta yaya zan fito in ta cewa kaza kaza? Ni ba na yi, ku yi haƙuri. Eh, in kuma ana so a gyara, to sai kuma a sa ma system wanda in dan mun gani za mu iya zuwa ko ina ne mu yada. To ba a son yada wannan,